Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja shine ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shine a kowanne da shi da kai ƙoƙarin kawo muku al'amuran da suke faruwa cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye. Kana ya kama zamantakewa, tattalin arziki, wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato matasa maza da mata domin tattauna da su akan al'amuran da ya shafi rayuwarsu, musamman a nan cikin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye. Wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato masana ko kuma 'yan siyasa domin mu tattauna da su akan abin da ya shafi harkokin siyasa da kuma shugabanci. Wanda kuma ciki ko Allah yawa cikin shirin namu za mu mai da hankali ne akan al'amuran da ya shafi cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma arewacin Najeriya, na abin da ya shafi shugabanci da kuma harkan tsaro. Wanda kuma ciki ikon Allah mun amshi bakuncin wani zakakuri fitacce mai sharikan al'amuran kullum, sannan kuma dan siyasa wanda a baya kun sha ganin da wannan shiri yana bulla lokaci bayan lokaci. Wannan kuma ba kuwa ba ne illa wato sai lokaci yayi za mu shigo da shi, za mu gabatar da shi, sannan kuma za mu shiga cikin maudu'in ka'in da nayin. Kamar kullum, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ni kan jagoran shirin a kodayaushe. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, za ku dakace, idan muka da shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon, barkanmu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabata cewa a cikin shirin namu na Abuja a Yau mun amshi bakuncin matashi dan gwagwarmaya, sannan kuma dan siyasa, sannan kuma mai fashin baki kan al'amuran a yau da kullum. Wannan ko ba kowane illa sai Honorable Ibrahim Ado Kutama, mazaunan babban birnin tarayya Abuja. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka dai.
Masu kallo sun ce ka ɓace a wannan shirin ɓat ko ka yi tafiya ne?
Alhaji Yusuf Lokoro, mune wa mutane, musamman masu sauraron mu wanda suke na duniya baki ɗaya, fatan alkhairi, kuma muna kira da Allah su ci gaba da bibiyar wannan kafar, wannan gidan TV mai albarka, Kaftan TV, domin ci gaba sauraron abubuwan nishaɗi, faɗakarwa da duk sauran dai program. Assalamu alaikum.
A to Honorable, duba da cewar tun kusan wata 5 da suka gabata ake ta bada sanarwar cewar za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a nan cikin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye a shekara mai kamawa ta 2026. Na san cewar kasancewar kamar wani babban birnin tarayya Abuja, na san al'amura da dama suna faruwa cikin wani babban birnin tarayya Abuja. A daidai wannan lokaci akwai jam'iyyoyi da dama waɗanda za su taka rawansu a wannan zaɓe da ke tafi, musamman jam'iyyar APC mai mulki a mataki na ƙasa tana da 'yan takarkarinta, jam'iyyar NNPP ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ita ma tana da 'yan takarkarinta, akwai kuma jam'iyyar ADP ita ma da tana da 'yan takarkarinta, akwai kuma jam'iyyar Labour Party, akwai jam'iyyar SDP a daidai wannan lokaci. A yaya kake kallon, akwai wani rawa da kake kallon jam'iyyar APC za ta iya takawa a wannan zaɓen ƙananan hukumomi? Wasu suna kallon kamar an riga wato wasu jam'iyyu sun haɗe ta, ba wanda za ta iya takawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Yusuf Lokoro, wannan maudu'i da ya kawo mana na maganan zaɓen local government na Abuja, kamar yadda kamar cewa akwai jam'iyyu da dama suna kowanne ya fitar da 'yan takarkaran shi, tunda yanzu ana magana an gama primary election, kusan kowane jam'iyya ta yi primary election ta gama. Kamar yadda kake cewa akwai wani ƙalubale da APC ta fuskanta a Abuja, gaskiya ni a nawa tunanin dai APC ba ta da wani ƙalubale da ta iya fuskanta a zaɓen ƙananan hukumi da za a Abuja, musamman ganin yadda za ka duba ga yadda ba ma wai ciyamomi ba, a gwamnoni ma suna ƙoƙarin shiga jam'iyyar APC a yanzu. Jihohi da dama yanzu ga sunan na PDP ne suna komawa APC, sakamakon kamar ko kasan in ga mutum yana wannan jam'iyya ya koma wannan, kamar kila ko akwai alamun ya yarda da irin tafiyar da shugabanci da ake yi, musamman yanzu a Abuja. Idan ka lura, gwamnan Abuja, ko kuma in ce ministan Abuja, tunda mu mukan kira shi gwamnan Abuja, a Nyesom Wike, yadda yake gabatar da ayyukansa a Abuja, hanyoyi, ayyukan da yadda yake gabatar da ayyuka wanda talaka yake gani, duk wani mazaunan Abuja yake ganin yadda Wike yake ƙoƙarin, wato yadda yake ƙoƙarin haɓaka ci gaban wannan babban birnin tarayya na Abuja. Kuma shi wannan Wike dan jam'iyyar APC ne, kaga.
Jam'iyyar APC ko PDP?
Dan APC ne mana. Duk mutumin ai ba da ba mai ba dan wani jam'iyyar Amma
minista. kallo zai ce a bakin Kutama aka ji cewa shi dan jam'iyyar APC ne.
To, dan PDP Dan APC ne, tunda dai yana, to ko dai ba dan APC bane, yana taimakawa jam'iyyar APC.
Ma'ana dai ana cin da gwamnatin APC da shi.
Ana cin gwamnatin APC da shi, wanda a yanzu kuma yana bada gudunmuwa 100% da har mutane za su yarda cewa lallai wannan mulki na Tinubu na APC mulki ne wanda ya kamata a ce mutanen Abuja su zaɓi jam'iyyar APC domin a ci gaba da irin wannan ayyukan alheri da ake yi. Ina ganin a local government ɗinmu guda shida na Abuja da muke da su, mazaɓu 62 na Abuja muke da su, ina da yaƙinin cewa mutane Gwarawa da Gwandara da baƙi duka da suka zo wannan gari za su iya zaɓen APC domin ganin wannan irin ƙoƙari da shi Nyesom Wike yake yi a wannan babban tarayya na Abuja.
A to, duba da cewa za mu kalli gwamnatoci da aka yi a baya masu tsawon lokaci, kusan da aka ga yawanci a 'yan ƙasa wanda suke kiran kansu 'yan ƙasa a nan babban birnin tare Abuja suna kokawa da cewar ba a ba wato wani ɗansu babban mukami. Kuma kwatsam sai gashi wannan gwamnati ta Tinubu da ta zo sai ta ɗauko wato Honorable Jisalo ta bashi a minista a wannan gwamnati. Kana ganin a ce ita APC ko gwamnatin Tinubu wannan abu da ta yi a ce a yawa?
To ai shi sa ma na gaya ma cewa mutanen Abuja za su zaɓi APC tun daga mazaɓa har zuwa local government, har zaɓen shugaban ƙasa in ya kama mutanen, ina tabbacin mutanen Abuja za su yi APC, musamman ganin yadda da in ka lura, ina jin ma Abuja ba taɓa samun minista ba wannan. This is first time, wannan ne karo na farko da aka ba ɗan ƙasa indigene minista Abuja. Saboda haka wannan kadai, mafi yawanci mu a Abuja muke a zaune, muna ganin yadda Gwarawa suke yabawa da wannan ƙoƙari da shi shugaban ƙasa ya ba ɗansu, wato minista. Kuma alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Shi yasa ina tabbacin a local government ɗinmu shida da za a yi zaɓe, insha Allah, musamman AMAC ƙarƙashin jagorancin Zaka, Honorable Mai Kalangu, ina tabbacin cewa APC ya ci zaɓe da ƙuri'a mafi rinjaye, saboda sakamakon wannan irin yaba kyauta tukuici da aka yi musu. Tinubu ya ba ɗansu minista, kuma ministan nan alhamdulillah ga nan ana haɗa hannu da shi ministan da ministan Abuja da sanata, ana ta ƙoƙari ana ganin yadda za a ga an ci da wannan babban birnin tarayya gaba. Inda kai kana yawo, ɗan jarida ne, kuna bin hanyoyi, kuna ganin yadda ake gadoji, ake tituna a garin nan, duk ƙarƙashin mulkin APC. Shi yasa ake tabbacin cewa APC a babban birnin tarayya Abuja insha Allah za ta samu gagarumar nasara.
Na'am, da to duba da cewa za mu kalli musamman nan cikin babban birnin tare Abuja, guri ne wanda yake ya tara mutane a mabambanta, kasancewar ka kai ka fito daga arewa, kuma kila ba mamaki a matsayinka na Bahaushe kila kuna da kungiyoyi na waɗanda 'yan asalin kuma zauna babban birnin tarayya Abuja, amma kuma ba a rasa kuna wani fata cewar idan an kafa gwamnati kila kuma kuna da wani bukatu wanda kuke so a matsayin ku wanda kuna zaune Abuja, kila misali kamar shugaban karamar kuma, amma kuna da wani abu za ku ce musu?
E, da farko dai gaskiya ina ƙara jinjina wa su musamman wa'annan mutanen garin nan da muka zo muka tara a matsayin mu na baƙi, sakamakon duk sanda aka zo da wani tsari na shugabanci ko na zaɓe, za ga akan iya ba baƙi dama. Yanzu ka duba ciyaman ɗin Gwagwalada, ina jin ma ainihin ɗan Kano ne. Ciyaman na AMAC, mataimakinsa ɗan Kano ne.
Ciyaman na me?
Ciyaman na AMAC, Mai Kalangu, Zaka Mai Kalangu, mataimakinsa yanzu haka ai ɗan Kano ne. Sannan kuma an ka duba shugaban jam'iyyar AMAC ɗin kanta ma, Aliyu Mukutar, bawan Allah mutumin kirki haka, ɗan Kano ne. Sai da haka muna ƙoƙari gaskiya, muna ganin yadda su Gwarawan nan suke nuna halacci, su 'yan ƙasa kenan. Duk sanda za a yi wani tsari na shugabanci na siyasa ko na zaɓe, za ga ana in an sa ɗan ƙasa a matsayin ciyaman, za ga mataimaki, za ga ɗan wanda ba kamar irin wanda suka zo ne baƙi. In kuma a jam'iyyance ma haka, za ga duk sanda aka samu ciyaman party, za ka samu mataimakinsa ɗan arewa ne. To wannan ne yasa muke ƙara kiran mutanenmu, musamman baƙi, ba wai lallai Hausawa ba, duka Inyamurai, duka duk ɗan Najeriya da ya zo Abuja baƙo ne. Gaskiya ana kwatanta gaskiya. Musamman muna kuma kira da su shugabannin na nan Abuja da su rinka ɗaukar baƙi a matsayin abokan tafiya, domin in zaɓe ya zo ba a ware wannan kai baƙo ne, wannan indigene ne. Ranar zaɓe gaba ɗaya da Hausawa da Inyamurai da Yarbawa fita ake abu layi a yi zaɓe. To muna kira da su shugabanni, musamman ciyamomi da kamsiloli, in an tashi rabon mukamai ko wani dai alheri da ake samu bayan zaɓe, a rinka sawa da baƙi. Musamman a rinka duba ƙungiyoyi. Za ga mutane sai ga complain cewa su sun fi son Gwarawa 'yan uwansu, kuma wannan ba haka bane. In dai har kana mu'amala da ciyamomin Abuja, za ga suna ɗaukar kowa, sai dai kawai su baƙin ne ba sa kai kansu. Muna kira da su baƙi su rinka haɗa ƙungiyoyi, musamman dai ciyaman namu na AMAC Mai Kalangu, ƙofa a buɗe take. In kana da ƙungiya za ka yi ƙulla alaƙa da shi. Mutumin ne mutumin kirki, bawan Allah, mutum ne da yake son baƙi, yake son 'yan gari, kowa nashi ne. Saboda haka Mai Kalangu, ciyaman na AMAC, wanda shi na fi sani tun ne AMAC nake, Da duk sauran ciyamomin na Kwali, na Abaji, na Gwagwalada.
Yawanci wasu suna kallon cewar a lokacin da ya zo wannan kujera, PDP ne ta bashi dama, daga baya kuma zo jiya mata baya sai ya dawo APC. Ba kallon yanzu kila kamar PDP wancan sa'an da ta taba samu, kila wannan karin shi ma yana ji na gani.
To Alai Yusuf Lukoro, abin da kullum nake gaya ma cewa ba ma ciyaman ba, gwamnoni ma a Najeriya suna koma APC, da sanatoci da 'yan majalisun tarayya. Balantana shi mai kalangu wanda ya tsaya ya duba ya ga irin ci gaban da musamman shi ministan Abuja ya kawo a garinsa. Shi dan gari ne, dan Abuja ne, indigene ne, Bagi ne. Saboda haka ya ga irin ci gaba da yake gani a ƙasa wanda minista yake yi, shi sa ya ga shi na sha'awan shi ma ya haɗu su haɗa hannu. Da yanzu da ya koma APC, ka ga yadda ake ayyuka, ka ga yadda ake raya babban birnin tarayya Abuja. Saboda komawa shi APC alheri ne. Kuma shi dama tun yana PDP mutumin arziki ne, dama ba PDP ce ta kawo shi, dama shi da kanshi mutane suka zaɓa.
Idan
Duk wani indigene da wani Bagi da ya zaɓi mai kalangu.
In muka koma kan abin da ya shafi irin ayyukan alkhairi da shi ministan birnin tarayya Abuja Barista Nyesom Wike ke samarwa, ya ke kuma ci gaba da samarwa, wani rawa kake ganin yake taka akan abin da ya shafi tabbatar da samar da tsaro da kwanciyar hankali cikin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye?
To ai shi maganan tsaro a Abuja, gaskiya a matsayinmu na baƙi da su 'yan ƙasar kansu, ba abin da mu ce Allah sai godiya. A matsayin yadda Najeriya ake ganin wasu ɓangarorin suna fama da tashe-tashen hankula da rashin zaman lafiya, gaskiya Abuja dai, sakamakon ita Abuja gari ne dama na mulki na isa, ba kowane ƙaramin insecurity ba ke zuwa Abuja. Kuma alhamdulillah an samu shugabanci mai kyau. Wike dai kowa ya san mutum ne tsayayye, jajirtacce wajen ganin wannan abu bai shigo wannan babban tarayya ba. Ko da ya zo za ga bai tasiri sosai, saboda ana ɗaukan matakai na tsaro na lungu da saƙo. Za ga dai alhamdulillahi Abuja ce gari ne na 'yan siyasa da jami'an tsaro. Saboda haka muna kira da su shugabannin su ƙara miƙewa tsaye, dan in kana jiyo abu a nesa zai iya tarar da kai. Muna kira da shi Wike da cewa yana ƙoƙari, yana iya yin sa, da shi ministan Bagi ɗin nan, shi ministan Jasaula ne ko, da shi ministan, su ƙara haɗa hannu da ƙarfe wajen ganin an ƙara samar da tsaro a wannan babban tarayya Abuja, domin duk abin da aka ce ya zo Abuja, to fa gaskiya za a iya samun matsala.
Na'am, so da dama misali wanda suke kiran kansu baki, a sai ka ga in zaɓe ya zo na ƙaramar kuma ya zo, sukan tsaya kai da fata domin tabbatar da nasarar shugaban ƙaramar kuma da suke ƙarƙashin sa. Amma kuma kwatsam bayan gama zaɓe sai ka ga wato ba za ka neman su ba sai lokacin zaɓe. Wannan abin kan sa baƙi sukan ga kamar ana musu wato wariyar launin fata ko kuma wariya na cewar su bayan ƙasa ba ne, kan kashe musu gwiwa wato na ƙin zuwa salaci a wajen zaɓe. Kana kallon kana da wani kira ga su masu yin zaɓe wanda suke kiran kansu baƙi da kuma waɗanda ake ƙoƙarin a zaɓa?
Gaskiya wannan magana da ka kawo magana ce muhimmiya wacce dama tana yawan damu musamman mu baki. Muna kira da wato dukkan wani bako da ya zo garin nan, ba ana magana wa 'yan arewa kawai ba ne, Hausawa, a'a, dukkan Yarbawa, Inyamurai, duk wanda suka zo garin nan, babu yadda za a ka amfani siyasa sai kana doron wata ƙungiya. Shi sa kullum muke kira da mutanen mu baki da suka zo wannan babban birnin tarayya na Abuja su rinka haɗa kawunan su, suna ƙungiyoyi, ko na yaran ku ko na addinin ku, kuna haɗa ƙungiyoyi, domin su 'yan siyasar nan idan sun tayi tallafawa za a ce za a tallafa ƙungiyoyi, ka gane ai. So shi sa nake kira da mutanen mu baki in sun zo Abuja, na farko dai su mallaki katin zaɓe. Ba ma son bako ya zo garin nan ya ce ba shi da katin zaɓe, domin akwai bambanci tsakanin zaɓen local government da ake nan Abuja da na arewa. Za ka iya mallaka katin zaɓen ka na Abuja domin ka ba da gudunmuwa. Kuma insha Allah in dai you are organized, in dai kuna da ƙungiya kuma ku haɗu kuka ba da ɗan takarar ciyaman gudunmuwa a kowace local government, za ga ana tafiya da ku. Domin babu yadda za a ce a tafiyar nan a local government babu baki, musamman yanzu a AMAC. Shi yasa kullum nake gaya ma cewa yanzu a AMAC ɗin nan, shugaban jam'iyyar APC na AMAC ɗan Kano ne, bako ne. Kuma kullum ganin ya za a yi a shigo da bakin ake yi, kullum ya za a yi bakin zo, wallahi neman ma bakin ake, bakin nema wajen zan ba su kai kansu. Saboda haka muna kira da mutanen baki ku shigo siyasa. Abuja ta kowa ce, ba wai lallai sai Bagi ko Gwandara ko wani yare wanda yake Abuja ba ko Fulani. Saboda haka muna kira da baki ku rinka shiga cikin harkokin siyasa na Abuja domin a gudu tare a tsira tare.
Na ma daidai wannan lokaci al'amura wato sun shiga wani irin yanayi na firgici da tashin hankali, musamman akan abin da ya shafi makarantu a arewacin Najeriya, na yadda kwanan nan ga irin ɗaliban da aka wato aka kwasa a jihar Niger da kuma jihar Kebbi. Duk da alhamdulillahi yadda rahoto ya zo cewar mafiya yawanci ɗaliban nan wasu an dawo da su, musamman jihar Kebbi da kuma a wato jihar Niger. A jiya kotun shekaran jiya zan ce kenan, an samu labarin cewar Wasu wato an kulle makarantu ko kuma an umarci a rufe wato makarantun sakandare da ke cikin ƙurin nan babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye, amma daga baya ministan birnin tarayya Abuja ya karyata wannan zance. Shin wani kira kake da shi ga shugabanni domin su zage dantse domin sa ido akan yadda 'ya'yansu za su riƙa kai komo domin ganin wato wani al'amari makamanci abin da suke faruwa makwatan jihohi bai shigo nan babban birnin tarayya Abuja ba?
Wato Alhaji Yusuf Lukoro, gaskiya idan har an dawo magana ɓangaren tsaro, magana ce muhimmiya, magana ce wacce ya kamata a ringa ɗaukar serious action, wato mataki na gaske.
Tsatsauran mataki.
Tsatsauran mataki. Shi yasa a kullum muke godewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman ganin yadda yake da jajircewa akan in dai abu an samu wani tashin hankali a Najeriya, a kudu ne ko a arewa ko a tsakiya, za ga ya dage ganin an ba da gudunmuwa 100% ganin an samu maslaha. Abin da ya faru a birnin Kebbi, an je an ɗeba ɗalibai, amma ka duba ga yadda shugaban ƙasa ya tura ƙaramin ministan tsaro ya ce lallai lallai sai an dawo da ɗalibai, kuma alhamdulillah an samu nasara, an dawo da su cikin kwanciyar hankali. Dan na ga da gwamnan da minista jiya suna haska ɗaliban nan, an dawo da su cikin kwanciyar hankali. Kaga wannan jajircewa ce. Abin da ya faru a Neja, alhamdulillah shugaban ƙasa ya ɗauki mataki na gaske, an tura babban minista ma aka tura Neja domin a ga an dawo da wannan ɗalibai. A kullum haka muke kira. Yanzu an ka dawo Abuja, in ka ce za a rufe makarantu a Abuja, ai wannan gaskiya ba daidai ba ne, domin wannan abun bai kawo Abuja, bai kai matakin da za a ce za a rufe makarantu a Abuja ba. Zai cewa dai an ce an kai gemu dan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa. To gaskiya a nan Abuja na goyi bayan Wike 100% da ya ɗauki mataki akan shi shugaban ilimi bai ɗaya na nan Abuja. Kaga dan Kano ne ma wanda ya ce wai za a rufe makarantun Abuja. Me yayi zafi? Me yayi zafi? Ai kafin ma ka ce za a rufe, ya kamata ka je ka tuntuɓi minista, ka nemi shawara, ko ba ka ba ne, ka ji ya za a yi, in wani mataki za a ɗauka. Mu ba ma goyon bayan rufe makarantu da ake yi. Mu a kullum abin da muke kira da jami'an tsaro da su shugabanni 'yan siyasa, a rinka ɗaukan matakin daƙile kai hari makaranta, a kai jami'an tsaro su rinka gadi. Ga nan za ga jami'an tsaro suna gadin ma wanda ba kowa ba, ina kuma ga makarantu inda 'ya'yan talakawa da 'ya'yan al'umma suke a ciki. Muna kira da shugabanni da Allah su taimaka a rinka sa jami'an tsaro suna ba da kariya ga makarantunmu. Ba ma goyon bayan, dama can arewa ana fama da rashin ilimin nan yayi yawa, kuma a zo ana ƙara rufe makarantu, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka
Kana kallon an ce gemu dan uwanka ya kama da wuta, ya kamata a ce ka sa mana ruwa. Kana kallon rufe makarantun ba shi zai daƙile wannan barazanar da ake ba? Misali, tun da mutanen masu zuwa su kama mutane ba ganin su ake ba, sai dai a ji aikin su.
Allah Yusuf Lokoro, babu yadda za mu goyi bayan rufe makarantu. Kullum muna ƙara kira da shugabanni su ƙara danƙe.
To amma in ya kama dole a rufe.
Eh, ai ba ma so ta kama dolan. Ai har yanzu ba ta kama dolan da aka makarantu ba. Muna kira da shugabanni su ƙara ɗaukan matakai na tsaro, ga 'yan sanda, ga sojoji, ga vigilante, a rinka ba da ƙoƙari ganin makaranta an tsare ta. Ba a ce wai sai an rufe. Yanzu ka je ka rufe makarantu, to shi zaka buɗe? Ai a ɗau matakin ya fi a rufe makarantar. Saboda haka muna kira da shugabanni tun daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni da sauran 'yan majalisu, ciyamomi, don Allah su rinka ba da ƙoƙari gudunmuwa 100%, ba sai ta kai an ce a rufe makaranta ba. A ba da gudunmuwa a tsare makarantar ya fi a rufe makarantar.
To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitar lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Honorable, barkanmu a da dawa. Kafin mu je hutun takaitar lokaci, kamar kana bayani na ka abin da ya shafi wato komawa asalin yadda ake bin ko a amshi bako a zamanin da.
Gaskiya wannan ba ƙaramin wato abun burgewa ba ne, ganin yadda a matsayina wanda yake ni a Mabushi nake a zaune. Idan ina rayuwata na san maƙautana, na san waɗanda suka zo, na san wanda suka fita. Daga zarar mun ga wani mutum wanda ba mu yarda da shi ba, shi yasa kullum muke kira da mutane su rinka shiga irin aikin vigilante, irin aikin wannan police community ɗin nan, da sauran dai irin 'yan ƙungiyoyin da in kun ga wani abu
na sa kai da haka.
A irin dai abubuwan sa kai haka. Duk sanda ga wani bako ya zo unguwa ko wata bakuwa wacce ba ku yarda ba, ku report ɗinta. Ba laifi ba ne a zo a bincika, an ga mutum bai da wani laifi a ƙyale shi. Amma yau za ka ga mutum sai ya zo kama, sai mutum ya zo ya gina gidan haya, ya zo ya sa mutanen da ma shi kanshi bai san su waye ba, bai san daga ina suka zo ba. Ko a Kano na ga ko a jiya ne ko yaushe ne an kama wasu mutane a gidan haya waɗanda mutane ne na banza, ana ma tunanin ma 'yan bandit ne ko 'yan kidnapping. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata duk sanda kake gida zaka bayar haya, Ka san wa za ka ba.
To amma baka kallon misali kamar nan cikin wurin birnin tare Abuja guri ne wanda yake tattar kowa da kowa, kana kallon kafin a tsaya bambance wannan abun, kana kallon ba abu ne babba ba kuwa?
Mu a Abuja muke shekara da shekaru. Mun san yanayin rayuwar da ake Abuja. Ya kamata in dai baƙo ya zo a tsaya a tabbatar waye shi. Ku yanzu in Bahaushe ya zo, ku Hausawa ku tsaya ku san wannan Bahaushen daga ina ya zo, dan ina ne, su waye yan garin su. Ba zai yiwu kawai mutum ya zo from nowhere ba ku san ɗan uwansa ba ko danginsa, ku yarda da shi ku bashi amana, ko ba ku san sana'a shi ba, ba ku san aikin shi ba. Kuma alhamdulillah ma Abuja gaskiya ana ƙoƙari sosai ganin za ka ga in mutum ba a san aikin shi ba ko ba a san sana'a shi ba, ba a cika yarda da shi sosai ba. Kuma wannan abu ne mai kyau. Muna ƙara kira da al'umman gari, musamman mazauna Abuja da baƙi da 'yan ƙasa, su rinka lura da wa yake zuwa, wa yake tafiya. Kan a ba da hayar gida a san waye. Ku gwarawa da kuke ba mu hayan gida, ku san wa za ku ba hayan gida.
To amma baka ganin dokar ƙasa ta ba mai gina gida yancin ka gina gida, tunda kuɗi kake nema za ka iya kawo duk wanda ka ga dama?
To shikenan, tunda doka ta ba ku yancin kuma wanda ga dama ku daina complain.
Kana kallon alhakin mai gida ne lura da wanda zai kawo, koko alhakin wanda ya ba riƙon gida ne, koko alhakin mutanen da suke anguwan ne?
Gaskiya a yanzu ko doka ta ba damar ka ba mutum gida ko baka san waye ba, kai a matsayin ka na ɗan ƙasan nan da ake fama da ana tunanin tsaro ya taɓarɓare, ana ganin tsaro ya koma hannun wato 'yan jari hujja, kai ya kamata kai ma kanka ai mutum ne, kuma kai ma kana buƙatar a baka tsaro. Saboda haka ni dai ina kira da mutane, musamman su 'yan ƙasa, su san mutanen da za su rinƙa ba hayar gida, su san mutanen da za su rinƙa zama tare da su. Yau in an ga baƙo a tsaya a binciki su 'yan uwan shi, daga ina ya zo, kafin a aminta da shi a bashi haya ko a bashi gurin da ya sana'a. Shine shawarar da nake bayarwa. Hakan kuma zai ba da wato wannan tsaro da ya lalace a wasu yankunan, mu a nan Abuja dai zai ba da wato nasara sosai ganin an daƙile rashin tsaro da ake fama da shi. Musamman idan ka lura yanzu unguwannin da suke Abuja, local government ɗin nan shida, alhamdulillah ba abin da a ce Allah sai godiya. Za ka ga dai kan dai a ce wani abu ya faru a wannan gari dai, za ka ga ana daɗewa. Kuma musamman ganin yadda su ma gwarawan yanzu alhamdulillah za ga duk in sun gano cewa kan su baka gida sun san me sana'arka, me aikinka. Kaga wannan abu ne mai kyau. Kaga an koma kamar da kenan. Da kamar yadda ka faɗa haka ake yi. In ka zo gari sai an kai ka wajen sarkin Hausawa ko sarkin Gwari ko sarkin Tibi, in kai Tibi ne aka kai sarkin Tibi. To yanzu ne da abu yayi yawa, to amma duk da yawan da yayi ya kamata muna kiyayewa. Domin an ce wai in ka gyara kayanka, gyara kayanka bai zama sauke maka ba.
Eh, to misali duba da cewa za ka kalla Abuja tana da kungiyoyi irin na 'yan sintiri mabambanta, kana kallon su ma a ɓangaren harkar tsaro akwai rawan da suke taka, kuma kana kallon ya kamata a ce a gwamnatance kan ministan Abuja ya kamata a ce jasa a ciki?
A gaskiya fa yanzu idan ka tsaya harkar tsaro yanzu, shi sa kullum ya gawa harkar tsaro a wuce fa ta gaske. Harkar tsaro sai an dage. Kuma yau ma ba ma wai dan banga ba ko dan sanda ko soja, ya kamata in za a ɗau mutum aiki sai an tsaya an yi bincike, sai an ma screening. In za a ɗau soja ko custom ko wani, sai an ma screening. Sai da kullum muna kira da su wa'annan 'yan banga da suke suna ƙoƙari, suna ƙoƙari sosai, amma kuma suna da matsalolinsu wanda yake ya kamata a ce muna kira da su shugabannin 'yan bangan, duk sanda su ɗauki 'yan banga ko irin 'yan police community ɗin nan, a rinka tsayawa a duba mashin wa za a ɗauka. Ba wai kawai in da kowa ya zo a yi mai aidika a ce dan banga, dan police community. A rinka tsayawa a san su waye za a ba aikin, masu amanan da za su iya kare talakawa da al'umma gari dan Allah. Saboda haka a rinka tsayawa ana tantancewa. In yau mutum ya ce yana so ya shiga aikin banga, a duba a ga shin waye shi, aikin me yake yi da, shin ya taɓa sata ko ya taɓa shiga wani badakalar da ake tunanin cewa in ya shiga zai. To shine abin da ya kamata an gai. Yan banga suna ƙoƙari, suna taimakawa, amma dai gaskiya akwai bai gurbu a cikin su, akwai wanda ya kamata a tsaya a yi gyara, a tantance waɗanda aka kama su da laifi, a rinka hukunta su kuma a kore su. Shine gaskiya magana.
So dama misali kamar 'yan banga ana zargin su da wato ɗaukan doka a hannunsu, wanda ya kamata a ce kamar jami'an 'yan sanda ne wato suke zartar da irin wannan hukuncin. Kana ganin wannan zargi da ake musu gaskiya ne?
Gaskiya suna ɗaukar hukunci da kansu.
Wasu daga ciki.
Wasu daga cikin su. Shi yasa kullum muke gaya ma a san su za a ɗauka. Ai za a iya ganin jami'an tsaron sanda ko soja in za a ɗauka sai an yi screening, an yi jarabawa, an tantance. In za a ɗau mutum 100 sai ga mutum 1000 sun cika. Saboda haka su ma 'yan bangan kullum muna kira da a tsaya a rinka kawo wani tsari wanda an rinka yi musu jarabawa da test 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 kafin a kai a ɗauki mutum.
Wasu dai matakai masu tsauri.
Yawwa, ya kamata a sa wasu matakai wanda za a rinka aunawa, shin wannan wanda a ɗauke shi aikin banga ɗan ina ne, waye shi, Shine Me sana'arsa, domin gudun kada a zo a yi a rufe ƙofa da ɓarawo.
Me sana'arsa?
A zo ana ganin an ɗauki ɗan banga yana aiki kuma yana ba Barayi information ko wani abu. Saboda haka muna kira da su shugabannin 'yan banga da 'yan irin police community da sauran dai wasu abubuwan sa kai, a rinka tsayawa ana jarabawa, ana san waye za a ɗauka, saboda gudun kada kuma mu 'yan banga mu normally an san cewa ma in sun kama mai laifi, handle ɗin suke ga hukuma, ga 'yan sanda ɗaukan mataki.
Su ne alhakin bincike na hannun 'yan sanda ne.
Yawwa, su bincike, tun da ku ba ku da training, ba yi muku training ba. In kuma ba za a rinka ba su training da su rinka hukunci, sai a ba su, amma dai a
Ma'ana dai ko da training da ya ba wannan izinin.
Yawwa, ko training ba su da izinin da za su iya hukunta mutum. In sun kama, su miƙa hukuma, hukuma su ɗau shari'a, su ɗau doka a hannunsu.
Na'am. A to muka ƙara shiga wani al'amari, musamman ayyuka irin na 'yan bola-bola. Yaya kake kallon tasirin ayyukansu a cikin ƙwarin babban birnin tarayya da kuma wato wajen babban birnin tarayya Abuja? So da dama ana kallon ayyuka irin na 'yan bola-bola sana'a ce wanda yake in mutum ya tsaya tsayin daka kuma ya tsaya ma gasken shi, ana kallon wato tana iya rufa mashi asiri. Kuma wasu suna kallon a sana'a ce wanda yake ba a ci ganin mutanen kirki a ciki ba. Haka ne?
Wato kamar yadda muka bi maudu'i a maganar da muka yi ta ƙarshe yanzu akan maganar 'yan banga, tsaya a screening, a tantance, a san wa za a ɗauka. Sana'ar bola, sana'ar 'yan bola ko 'yan dumping ko 'yan fanteka da ake kiransu, sana'a ce wacce take da rufin asiri in ka tsaya ka tsaftace sana'arka. Ko ba ma iya wannan sana'ar ba, dukkan rayuwar nan ta duniya nan da ake ciki, duk abin da kai gaskiya, kai adalci a ciki, za ga Allah ya rufa maka asiri, ka samu rufin asiri a cikinta. Sana'ar bola sana'a ce wacce ta ba matasa ayyukan yi da yawa, sai dai kuma a cikinsu akwai wanda suka gurɓata sana'ar tasu, suka yi amfani da wannan damar su yi sata, su ɗauki kayan sata su je su siyar. Saboda haka muna kira da shugabannin 'yan bolan da suke sayan kaya a gunsu, duk in sun kawo wani kaya na gwamnati ko kuma kayan da ba su kan sun san cewa wannan kayan ba kayan da ya kamata a ce an sa shi a bola ba ne, gaskiya su rinka ɗaukan matakai na hukunci. Domin alhamdulillah na fara ganin su ma 'yan bola sun fara kafa ƙungiyoyi. Za ga a cikin gidan bola za ga akwai 'yan banga. A cikin gidan 'yan bolan za ka san kafa 'yan banga nasu.
A cikin su.
A cikin su din, saboda me? Kullum ana kula a gaya za a yi waye ya kawo kayan da ake ganin kayan sata ne. Su da kansu suke kamawa su miƙa hukuma. Sai da haka wannan abu ne mai kyau. Muna kira da su 'yan bolan su tsaya su yi sana'arsu cikin gaskiya da adalci. Kayan da aka zubar a dustbin, a shara, su ɗiba. Amma duk irin wannan cire marafan nan da ake na gwata na Abuja nan, wannan ba daidai ba ne. Kuma muna kira da shi minista a ɗau matakai ƙwarara akan masu cire wannan marfin kwata-kwata ɗin da ake cewa. Za ga in kana tafiya yanzu sai ka ka faɗa rami. Dan bola ya zo Kuma rami ba ƙarami ba.
Ga rami kuma ba ƙarami ba.
Saboda haka muna kira da su jami'an tsaro da shi minista na Abuja, gaskiya ɗauki mataki mai ƙarfi a duk wanda aka kama ya cire wannan marfin kwatan. Gaskiya ɗauki mataki akan shi. Su ma shugabannin su ke sayan kayan, in dai yaro ya kawo wannan marfin kwata da ake rufewa a Abuja, gaskiya kamata a ɗau mataki akan shi. Dan kada kuma a zo in ba ku ɗauka mataki akan yaran ku suke yawo a gari, kada a zo aiki kuma a taɓa ku, ku zo kuna cewa an cuce ku, domin yaran ku sun ja muku. Sai da muna kira da su tsaftace sana'ar su. Sana'a ce mai rufin asiri, sana'a ce ta ba matasa aiki. Alhamdulillah, za ka ga matashi yana sana'a, shi yana harkokinsa, amma duk sanda ka rashin gaskiya a ciki, na farko Allah ba zai sa abin naka albarka ba. Shi yasa kullum muke kira da su shugabannin yan bola da su yan bolan su tsaya su tsare sana'arsu. Duk kayan da ba naka ban ka ɗauka sata ce, sata kuma haramun ne, babu kyau.
A to duba da cewa za mu kalli tun daga farkon shirin namu zuwa yanzu, muna mai da hankali akan abin da ya shafi shugabanci, wato zaɓen da ke tafi na ƙananan hukumomi da za a yi a nan babban birnin tarayya Abuja a wato a shekara ta 26, wato wanda muke gab da shiganta kenan, da kuma abin da ya shafi a wato matsala na abin da ya shafi harkan tsaro cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewayen babban birnin tarayya Abuja, na ƙoƙarin da ministan babban birnin tarayya Abuja yake yi da jami'an tsaro da kuma wanda alhakin hakan ya zamanto a wato ya rataya a kansu domin ganin wato an ba cikin ƙwarin birnin a wato wadataccen tsaro da kuma sa ido a kan shige da ficen a wato al'umma. A wani lokaci sai aka samu umarni daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewar a wannan tsari na VIP, wato 'yan sandan da ake bayarwa domin su lura da wato manyan mutane, ya soke shi. Yanzu ya ba da umarni za a zuwa a nemi jami'an a civil defense. Nan kwanan babban birnin tarayya Abuja ita ce cibiyan manyan ƙasa da kuma Afirka, wanda yake in ka shiga fitattun manyan unguwoyi da ke cikin birnin tarayya Abuja, zai wahala ga mota biyar baka ga irin wannan wato 'yan sandan ba wanda yake suna gadin manyan mutane. So da dama an samu jawabi daga manyan 'yan siyasa wanda suna kallon cewar to alasa zancen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kare zama irin wato irin na 'yan baya, wanda zaka ji an dai faɗa baki amma kuma aiwatarwan yakan zamanto wato baya tabbatuwa.
Kana kallon wannan umarni da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar, kamar da rahoto jiya na cewa a cikin wato a jihar Lagos an fara ganin canji, wato dukkanin 'yan sanda sun koma matakan da suke na abin da ya shafi wato ba da tsaro ga kuma al'umma. Yaya ka kalli tasirin kalaman nashi da kuma irin abin da zai biyo baya?
Wato Alhaji Yusuf Lukoro, a kullum ina ƙara jinjina wa Bola Ahmed, shugaban ƙasarmu. Wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne tsayayye, mutum ne jajirtacce. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya duba zuciyarsa ya ba shugaban ƙasar Najeriya, domin yayi gwamnan Lagos, yayi sanata, yayi waye, yayi waye, gogaggen ɗan siyasa ne. Ba wai irin 'yan dagajin siyasa ba ne, mutum ne wanda ya ce in zai yi abu zai yi. Ina da kyakkyawan yaƙini da kuma 'yan ƙasan nan, ina kira da 'yan ƙasan nan da su taya shi da addu'a. A duk sanda shugaban ƙasa ya ce zai wani abu na alheri a ƙasar nan, ya kamata ba wai mu shiga gidan rediyo muna surutu muna ba zai iya ba ko ba zai yi ko kaza ba. Duk sanda shugaban ƙasa ya kawo wani abu na alheri, me ya kamata mu yi? Mu rinka taya shi da addu'a, domin ita addu'a za ta yi ƙarfafa mishi gwiwa daga ya gabatar da wannan abin da ya kawo. Duk ɗan ƙasar nan ya san cewa jami'an 'yan sanda su ne ake cewa, hatta Bahaushe ma ake kiran shi ɗan sanda abokin kowa. To ɗan sanda abokin kowa yanzu ya zama ɗan sanda kawai ya je ya tare a jikin ɗan siyasa ko wani babban mai kuɗi, ko kawai ma haka nan mutum kawai in ya kuɗi sai ya ɗauki 'yan sanda biyar, shida, bakwai. Kuma in ka duba 'yan sanda za ga jajirtattun ake zuwa ana ɗiba. Sai ka je dibijin sai ga kawai 'yan sanda ne waɗanda suke in an ce mutum ya gudu ma daga inda yake zuwa cikin gari ba zai iya ba.
Wato
duk wani mai rai lafiyayyen ɗan sanda.
Wato za ka tarar da jami'an da karin samun ma kila ba mai kyau ba.
karin samun ma basi ba, amma duk wani ɗan sandan da za ga yi ma kyau, ya sa kaya uniform sun mai kyau da ran ɗan sanda, za ga tare da wani ɗan siyasa. Kuma 'yan sandan nan su ne ake ce abokan kowa, su ne suke shiga lungu da saƙo. Ɗan sanda in banda yanzu-
Kana kallon wannan umarni da shugaban ƙasa ya bayar ya dace?
Wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, kuma muna taya shugaban ƙasa addu'a Allah ya bashi nasara. Duk da cewa na ga shi shugaban 'yan sandan shi ma har ya sanar cewa suna kira dukkan 'yan sanda su koma bakin aiki. Ga civil defense, ga kai dan banga ma kai ɗauka ya bika, ko police community, ko dai wasu jami'an tsaro, ko boxers ɗin nan za ka yi ɗaukar suna binka. Amma sai ka je ka ɗauki ɗan sandan da yake abokin kowa, ɗan sandan da yake gada talaka, ɗan sandan da yake tsaron talaka, ɗan sandan da shine in an ce wayyo a gida zai rugu, ɗan sandan da an ce wayyo a unguwa zai rugu, ɗan sandan da an ce wayyo a kasuwa shi zai rugu. Amma an kwashe duk wani ɗan sanda mai rai lafiyayye, wani an je an mai da shi jikin ɗan siyasa, ciyaman, kamsila ma sai ga an haɗa mai ɗan sanda suna
To ba ganin duba da yanayi na matsin tattalin arziki da kuma rayuwa, na kila dan abin da suke samu bai taka kara wato ya karya, na rashin inganta musu albashi da kuma alawai alawai, ba kallon kila wannan dalilin kan sa duk wanda aka tura shi gurin dan siyasa ko mai kuɗi kan sa ya ga bukatarsa tana biya na wajen bukatun shi na yau da kullum?
A'a, to ai kai dama ba ka yi rantsuwa cewa za ka kare ƙasar ka ba. Duk wanda ya shiga aikin ɗan sanda ko soja ko police ko civil defense, dama ya yi rantsuwa cewa zai kare ƙasarsa. Daga sanda ka ce za ka kare ƙasarka, to ba ka tunanin me za ka samu. Ka ba da ka kare ƙasar kan yadda in Allah subhanahu wataala ya sama ko da ka rasa ranka a wajen kare ƙasarka, ka mutu a matsayin gwarzon ƙasa wanda ya mutu wajen kare martabar ƙasar shi. Najeriya nan, wato Ali Yusuf Lukoro, ina mamakin mutanen da ba ma jami'an tsaro ba, hatta mu ma 'yan gari su filiyan mutanen gari 'yan siyasa, wato ina mamakin mutanen da suke kamar irin bakan addu'a a wannan ƙasa tamu. Wato Ali Yusuf Lukoro, babu da wata ƙasa sama da Najeriya. Wallahi tallahi China bata kai Najeriya a goma ba, America bata kai Najeriya a goma ba, Ingila bata kai Najeriya a goma ba. Saboda haka kullum muna kira da mutanen Najeriya mu rinka sa ƙasar nan tamu addu'a. Ba wani abun daɗi ba ne a ce wai yau an kama wasu, sun mai da abun ma kamar wani abun daɗi, ai yau an kama ɗalibai a Neja, yau an kama ɗalibai a Birnin Kebbi, yau 'yan kidnapping sun je Kano, sun ma mai da shi wani abu da za a talla. Wannan ba daidai ba ne. Mu rinka sa ƙasar tamu addu'a, mu rinka goyon bayan jami'an tsaron mu, mu rinka yi musu fatan alkhairi, shugabannin mu rinka gode musu, mu rinka ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa domin su samu damar da su rinka taimakon ƙasar nan tamu. 'Yan sanda, abin da ake baku ku yi haƙuri da shi, Allah ya mushi albarka. Su ma shugabanni muna kira da shi shugaban ƙasa ɗin, tunda ya umarci su koma bakin aiki, to a rinka duba ɗan abin da ake biyan su ɗin a ƙara musu ɗan allowance a rinka basu domin su ji daɗin yin aiki. Domin dama suna gudu su tafi wajen 'yan siyasa sai ɗan wani abu da ke samu. To duk sanda aka ce shugaban ƙasa ya wani tsarin da za a ba su ɗan allowance, sai ga sun koma bakin aiki. Kuma 'yan sandan Najeriya mun san cewa jajirtattu ne, kawai yanayi ne da aka dan basu a baya yasa suka koma suna bin 'yan siyasa da sauran mutane. Muna kira da gwamnati ta duba halin da 'yan sanda suke ciki, a rinka biyan su dan fensho in sun gama aiki. Duk in ana biyan irin wa'annan su gama aikin fensho, zai sa su wanda suke a cikin aikin Su ƙara zaƙi dantse su ba da gudunmawa, domin in sun gama za ga biyan su fensho. To muna kira da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mun san mutum ne mai ɗaukar shawara, mutum ne jajirtacce, gogagge, tunda har ya umarci 'yan sanda su koma bakin aiki. To muna kira kuma shi ma ya duba halin da suke a ciki na ɗan ƙara musu albashi, na ɗan ba su ɗan allowance, in sun gama aiki kuma a rinka duba wato pension su ana biya. Za ga alhamdulillah an samu abin da ake so.
Masu kallo sun saba ganin ka cikin wannan shiri na Abuja a Yau lokaci bayan lokaci, wanda a baya suna ganin jar hula kanka, amma yanzu sai gashi sun ga wato bakar hula. Wasu suna kallon cewar akwai shirin jam'iyyar NNPP ta yi a game da zaɓen ƙananan hukumomin nan da kuma na kansiloli na birnin tarayya Abuja, har wasu ma suna bugan ƙirji suna ganin cewar irin tsarin jam'iyyar take da shi suna da wato ƙwarin gwiwa na dabbaci, kuma suna ganin kamar duka za su lashe wato ƙananan hukumomin nan duka guda shida. Yaya kake kallon rawa da tasiri ita wannan jam'iyyar na NNPP za ta buga wannan zaɓe?
Kaga dai a NPP da ni ne shugaban matasan jami'ar NPP na Abuja. Duk wani kamfen da aka yi a baya, zaɓen da aka yi a baya, da mu aka yi lungu da saƙo, duk mazaɓu 62 na Abuja, lokacin mai shida na Abuja, babu lungu da saƙo, babu wani gidan sarki da muje kamfen ba. Muna tsarin Kwankwasiya a NPP, amma kuma yanzu na koma APC saboda ni dan Kano ne. Kana ganin da yadda wato mutane da yawa 'yan Kano waɗanda suke NNPP suka koma APC sakamakon gogewa da ƙwarewa da mulki irin na wato mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da kuma gogewa irin ta Sanata Barau I Jibrin Maliya da sauran shugabanninmu na APC jihar Kano. Irin ayyukan da muke gani APC tana yi a ƙasa ba labari bai yasa kaga na farko a sanata ma ya koma APC a Kano, sanatan NPP ya koma APC, 'yan majalisu nawa, 'yan majalisu kusan guda huɗu ko biyar na NNPP sun koma APC, wantana kuma ni wanda ni ba dan majalisa ba, ba sanata ba. To wannan ne yasa na koma APC sakamakon ganin irin wato duk sanda aka ce kai kana dan siyasa, to inda ake siyasa zaka je, inda kake ganin za a taimaki al'umma, sannan kuma ƙila ma kai ma a taimake ka, to nan zaka je. Wannan gaskiya yanzu muna APC kuma muna tabbacin za mu samu gagarumar nasara a wannan zaɓe da za a yi na local government shida na Abuja da mazaɓu 62 wanda suke Abuja. In Allah da APC za ta yi nasara, da gagaruma nasara za mu samu Abuja.
To amma ana kallon akwai
Saboda su irin su NNPP ma Abuja ai ba su shirya ba. Haka ita kanta PDP Abuja, dama su Mai Kalangu su suka raya PDP Abuja, kuma yanzu Mai Kalangu ya koma APC. Ina tabbacin cewa APC za ta ci zaɓe a lokacin gwamnan shida na Abuja insha Allah.
A to suna kallon cewar ba mamaki waɗannan ƙananan jam'iyyoyin za su haɗe su maja, ba kallon wannan zai zama to tasiri wato barazana ga jam'iyyar APC?
Ai mu APC ba mu da wani barazana. Ko sun haɗe sun yi maja, APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Minista Nyesom Wike Abuja, ina tabbatin cewa za mu ci zaɓe. Ko da PDP da ADP da ADC, a sunan sabuwar jam'iyyar nan ADC da NNPP sun haɗe, ina tabbacin cewa APC za mu ci zaɓe sakamakon Wike yadda yake ɓarje ayyuka a babban birnin tarayya Abuja, gadoji ko ina kana yawo kaga yadda ko ina za ga motoci a sama suna yawo. Wike ba abin da a ce Wike sai godiya. Saboda haka na tabbata in zaɓe ya zo, su al'umma za su tabbatar cewa sun zaɓi APC domin a ci gaba da wannan ayyukan da ake yi.
Amma a ƙarke, me ya kiran ka ga al'umman kwarcin wurin birnin tarayya Abuja a game da su su zaɓen takarar da suke ganin sun kwanta musu a
Gaskiya dai a matsayina na bako ina kira da wato mutane baƙi wanda ake kira baƙi yan wanda suka zo Abuja.
Mazaunin Abuja.
Mazauna Abuja. Na farko dai mutum ya tabbata ya mallaki katin zaɓe. Domin kuwa babu yadda za a yi ka zaɓi shugaba na gari sai kana da katin zaɓe. Ina kira da mutanen mu baƙi, dan Allah dan Annabi ku daina cewa Abuja ba garin mu ba ne. Abuja garin kowa ne. Abuja is a center of unity. Gari ne na kowa, na kowane yare. Saboda haka mu fito mu mallaki katin zaɓe. Sannan kuma duk wata gwagwarmaya da ake ta siyasa Abuja, mutanen mu su rinka shiga. Ina kira da mutanen mu, musamman Hausawa yan arewa, dan Allah na Annabi su mallaki katin zaɓe, kuma ranar zaɓe su rinka shiga filin zaɓe ana zaɓe da su, domin a ga an gudu tare an tsira tare. Domin duk sanda aka ce ba ma shiga irin wannan harkokin, sai ga ana barin mu a baya. Duk wani tsari da aka wani gwamnati za ga ba a sa mutanen mu a ciki. Kuma yanzu rayuwar nan ya kamata a ce duk wani tsari da ya fito na gwamnati, na empower ne, na taimako ne, na wani tallafi ne, a rinka ganin mutanen mu a ciki suna shiga. Saboda haka ina kira da mutanen mu, dan Allah su mallaki katin zaɓe kuma su rinka shiga harkokin siyasan Abuja ana yi da su. Domin ko ana samun kamsuloli yan arewa Hausawa, ana samun SASA kamsuloli Hausawa. To in ba ma shiga Cikin harkar siyasan ta Abuja ba za mu san ma ana yi ba, sai dai kai ta ganin abin kamar wani fim. To saka muna kira da mutanen mu Hausawa su rinka shiga, wanda suke a Gwagwalada, Abaji, Kwali, Buhari, duka dai local government nan guda shida, dan Allah su rinka shiga ana harkokin siyasa da su, domin ganin mun nema wa 'yan uwanmu baƙi da ma za su zo nan gaba 'yanci kamun zo din ma.
Buhari.
Domin da ba dan mutanen mu na baya baƙi da suka zo sun yi gwagwarmaya ba, da mu kanmu ba tsinci kanmu a halin da muke ciki a yanzu ba.
To honorable, muna godiya inda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shirin namu na Abuja a yau. A badin hukumar gwamnati Kaftan TV da ɗauki kan ɗauki, wato da kan ɗauki nan kawo muku wannan shi, sai kuma bakon na wannan lokacin tare da shi, Honorable Ibrahim Ado Kutama, mazaunin babban birnin tarayya Abuja, dan gwagwarmaya, sannan kuma ɗan siyasa, sannan kana mai shari kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma jigo a jam'iyyar APC a mataki na Abuja da kuma ƙasa. Da fatan zaka kuma gida lafiya. Duka a madadin su, sai kuma wanda ta sada da ku, sai kuma wanda wato ta sada da ku, duka a madadin su, ni Yusuf Shehu kuma kama muku wannan shirya da wani lokaci nake cewa mu haɗu a wani makon domin kallon wani sabon shirin namu. A huta lafiya.